Je yi musu abin da zai musu. In suka tura gwamna Masari, sai je yi musu abin da zai musu, domin shi ya san haramtaccen gwamna ne, bai ci zaɓe ba, kuma fashi da makami aka yi ci zaɓe aka rantsar da shi. Amma duk da haka, saboda su ma dama inda a ce mutane ne masu daraja ma, ba za su yarda ya zama ɗan takara ba. Jam'iyyar APC, inda mutanen da suke cikinta suna da daraja, to ba za su yarda Abdullahi Umar Ganduje ya zama ɗan takara ba, domin an kama shi da kuɗi dumu-dumu ina sokawa a aljihunsa, ana gana Sabon Titi, gana Dawanau, gana ina ne, duk ana faɗa masa, duk duniya ta ji.
Ko za ka janye kalmar an kama shi, tunda kamun ai ta nake.
To an gan shi da kuɗi ina soka a aljihunsa.
To. To ka san na menene?
Ana wannan na hanya guri kaza ne, wancan na ɗa a gundi ne, wancan na 'yan taya ne, wancan na Dawanau ne. Saboda haka wa'annan kuɗaɗe da aka gani an ina sun ka aljihu, to wannan ya sa shi kankin kansa in jam'iyyar APC ta san abin da take yi, ba za ta taɓa yarda wannan mutumin ko mai yi musu su ne su tsaye da shi ɗan takara ba. Suka tsaye da shi ɗin, Allah ya nuna musu Allah ne shi. Aka ɗauke shi aka buga shi da ƙasa, aka kada shi, aka zo aka ce suka shiga suka yi abin duk da za su yi da waɗanda suke 'yan uwansu marasa daraja. Aka zo aka ƙirƙiro mana wata kalma ta inconclusive wacce ba mu san da ita ba. Suka zo suka rantsar da shi. To kuma wai wannan wanda ije faɗi a zaɓe shi za ka tura ka ce zai ciyo ma zaɓe ta ina? Me zai iya yi? Ai ba zai ci zaɓe ba. Saboda haka duk ɗan PDP ɗin da yake Kano ya fi ma ɗan PDP ɗin da yake Edo murna a yau, domin yanzu ina nan na karɓi wayoyi kala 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 waɗanda ake gaya mini cewar a Jakara ana nan ana fati, cikin minti 2 an haɗa 250,000 an so fura da lemuka kala kala. Saboda haka inda ka ji Jakaran nan sun ce suna yi duk kusurwar nan huɗu na cikin birni da ƙauye, sai ka ji suna fati akan cewar Kwankwaso ya ciyo zaɓen Edo, ya wanke allansa sarai, ya yi maganin munafukai, maganin maƙaryata, maganin 'yan bambaɗanci da tumasanci marasa daraja.
Amma kuma ba abin nan ne da aka yi kama da kun ci da ƙyar ba, har aka ce kun sha da ƙyar.
To ai yanzu misalin da aka yi magana ƙuri'a 500,000 aka saka da ɗan wani abu, kai ka ci da 300,000 da wani abu, wannan ya samu 220,000. Ai bambancin ai yayi yawa, ai 1,000 ma kaye ne, balle 87,000. 87,000 ai kayan yi kaye. Ai Rano, wannan abin da ake magana babu shi, babu zancensa, ba maganar a ce wai ko an sha da ƙyar. Ai maganar sha da ƙyar ma ai bata taso ba. Ai su ne suka hawo da ƙyar, domin yanzu ina nan ina tausaya musu ma yanda za su yi su dawo. Don fitowa daga wannan garin da na sani, ai sai dai addu'a kawai. Ya nuna musu bambanci, kuma jam'iyyar APC ta dinga ƙasa kenan, PDP ta dinga hawa, ta dinga hawa, ta dinga hawa kamar ƙulli. Ka cewa an ƙara man fetur. Wai yanzu mu mutanenmu na Najeriya babu wani wanda ya iya shirya zanga-zanga ne a fito a wannan mutumin zanga-zanga? Shi fa yake jagorancin zanga-zanga, muna bin sa ina kuka ina cewa sai an dawo da fetur, kamata i dawo ₦5 ba ₦45 ba. Amma yanzu ba wanda ya san ƙarshen kuɗin man fetur. Inda Jonathan ma iban mana i dawo mana da ita, mu mun gode a haka. Da ba mu san rigima a Katsina ba, ba mu san rigima a Sokoto ba, ba mu santa a Kebbi ba, ba mu santa a Niger ba, ba mu santa a Kaduna ba. In ka ji an yi faɗa a Kaduna, sai dai ɗan kudancin Kaduna nan da ake samun bambancin addini. Su ma da suka gane sun daina. Amma yanzu babu inda ake zaune lafiya a arewa maso arewa sai jihar Kano, ita ce da ɗan dama dama da Jigawa. Amma ko ina da ido ɗaya suke bacci. Wato da an iya shugabancin, Allah ba zai kawo wannan ƙaddarar ba. Da shugabanci, duk inda ka samu rashin zaman lafiya, to talauci ne yawa. Duk inda ka samu rashin zaman lafiya, talauci ne yawa. Shi isa masu da idonsu ya rufe suke ɗaukan sojoji da 'yan sanda suke kai su Su je su taimaka a yi musu ƙwacen kujerar gwamna. To a hirɗinsu mutane sun kai bango, ga an fara nuna musu. Haka yanzu kai kankin kanka ran nan na ji ka a karatunka kana yin magana akan Kwankwaso ya yi wasu gidaje a cikin karatunka. Amma Kwankwaso tenuwarsa ta farko kafin yi irin wannan gidajen zuwa yi ƙirƙiri fili a Ɗanladi Nasidi hanyar Wudil. Ya ƙirƙiri fili a wani Salihu Iliyasu yake ne ko wani ne Kunya, a Samson Kunya. Ina nan mafi yawancin 'yan majalisu ma a nan suke. Yanka yi birni a gurin. Aka gina, aka yi gine-gine ba iyaka. Ƙauye ne aka mai da shi birni. Izo zuwa ciki gida 1000. Aka yi shi, aka fidda fili kuma layout kala-kala. Da i dawo, duk ya yi wannan aikin ne ba wai dan ya yi gwamnatin Kano ta sayar lokacin da take so ba. Ya yi ne dan irin su Rano, irin gasu nan da wanda yake da ma abin sayarwa, in Rano ina da gidan bulo, in Rano ina da kamfanin siminti, in Rano ina sai da rodi, in Rano ina sai da yashi, in Rano ina da tifar ɗaukan yashi, ko Rano ina da tifar ko majabaki, ina sai da wannan siminti, a ce an zo gurin majabaki ko kusa ko kwano, an sai katako da tsini ko kayan banɗaki. Kaga tattalin arzikin ƙasa zai motsa. Haka yi wannan gida dubun, haka yi a can Ɗanladi Nasidi, haka yi a Ibrahim Kunya. Haka da yi wannan, da ya dawo tenuwa ta biyu, sai ya tafi je ƙirƙiri birni, shine Amana ai Kwankwasiya City. Da ya je yi Kwankwasiya City, shine ya je ya ƙirƙiri Amana City. Ya tafi je yi Bandarawa a Dawakin Tofa. Wannan banda gine-ginen mai bene da gine-ginen kotuna da gine-ginen makarantu da ya ƙirƙira na gaba da sakandare. Kowace local government an kai mata 44. Wasu sun gama, wasu ba a gama ba. Dan ya ƙirƙiri wannan ne dan mai sai da kayan famfo ya samu kuɗi ya zagaya. Ka ji an wata hayaniya? Da ba wannan da kuɗin Boko Haram suka kawo mana hari, suka zauna a garin nan suka tare, suke ake ta fama da su. Wallahi na gaya ma da ba wannan aikin, wayannan da aka kwashe aka kai Kiru makarantar nan ta kangararru. Masu shan ƙwaya suka daina, wasu suka tafi Indiya karatu, wasu aka sa su security, wasu suka zama a Karota, wasu duk wayannan zuwa za su yi haɗa kai da su a riƙa zuwa ana kashe mutane. Amma yanzu ya ƙirƙiri abubuwa waɗanda ɗan kasuwa da wanda yake yaro a gurin ɗan kasuwa da kafinta da mai rodi da iron bender da mai yashi da mai siminti, duk Kwankwaso ya zo ya ba da kwangiloli, kowa ina da abin yi. Sai mutum ka gani ya zo ya faka ma da babur, ya ce a rafta aka bani, ko interlock nake, ko POP nake, ko ni mai fenta ne. Wani ma da mota zai zo, tuni ya sai irin su Creation ɗin nan, irin su Civic Honda ɗin nan, ga su nan sun zo, kafinta ne ya yi wannan. Ba magana waya ma sai wacce yake ganin dama. Amma yanzu wannan ka zo ba abin da kake yi. Shi wannan yana ɗiban dala, shi kuma wancan bai san ma wanda yake tafi da ƙasar ba. Inda corona take a sama, haka corona take a ƙasa.
Ka matsa da Magana dalar nan ka matsa. Dala, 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 ka matsa dala.
Yau ai magana dala ai ba za a daina ba. Su gani suke to amma ta ake sun ba malamai kuɗi a ɗaura bakinmu mu daina magana dala, magana ta wuce, ana gaya masa ka ci banza baba. Yanzu kuma an ƙirƙiro masa suna wai sai ya sosa ko ina da manjagara, inda ba zai kai ba a sa manjagara. To saboda haka maganar dala tana nan, ba a daina ba, ba za mu daina ba. To da ya ce in abu ya gabata, Ya gabata.
ya gabata.
To ai sai mu faɗa ya gabata.
To, abin da ka faɗa yau, kullum faɗa kake.
Maganar dala ba za a daina ba. Dalan nan ya ɗiba. A'a. Ko ran nan na ji Alhajiji na Goda ina cewa in dai ɗan jarida zai rantse da Kur'ani rubutun gwani na Dudu, to shi ma kamata i ɗauko gwani na Malam Yaro. Ai akwai arama Malam Yaro. Sai ɗauko gwani na Malam Yaro Kur'aninsa, ya zo ya rantse ya ce ni ba ni nake saka dala a aljihu ba, ko kuma ban ɗibi dala ba. Amma da aka faɗi wannan ta 'yan taya ce, wannan ya ce wai ba zai baya ba, ya ce ba shi ma haɗu. Wannan ta titin Ƙofar Na'isa ce. Tun da kake a Najeriya, ka taɓa jin gwamnan da aka yi haka? Irin wannan tijara. Kuma ka tura wannan gwamnan ka ce ya ciyo ma zaɓe.
Ita ai maganar dala ba mu fara ba ma. Inda mai waƙan mu Tijjani Gandu yake cewa ba mu fara don mu daina ba. Haka da maganar dala, in ka ga mun daina maganar dala sai ran da aka sau aka sa aka bankare gafiya, aka matse na bakin, aka taɗa na hanjin, sannan ya faɗi ga na guri kaza, ga na guri kaza, bayan wannan wanda ya saka aljihu. To shine sai mu daina, domin kowa ya ji wanda ya canji kowa.
Kuma wannan Wannan amma ya kama da mugun nufi.
To kana nufin ya ci banza?
A ni tam a ni haɗan da wannan kalma.
To
Na ce bai kama da mugun nufi ba.
Shi ne na ce kana nufin in aka bashi ya ci banza? Ai gafiya sai ta ba sai an bankare ta, an tatse na hanjinta, an kwakule na bakin, to shi kenan sai a yi shiru, ya karɓi hukuncinsa da hannun hagu, sai mu jira mu ga me zai yi, sai mu daina zancen dala. To da kotu ta ce ta dakatar, sun fito sun ce ƙarya ne, babu ɗiban dalar, ta ce ta dakatar, kuma kotun ta suwaye? Tasu ce. Dama ta aka yi aje aka yi, in an zo a dakata, aka dakata. Ai dakatarwar man da aka yi, ai 'yan majalisa aka ce su dakata da bincike, a basu mana su bincika. Dama ai wanda ya fitar da labarin, dan uwanku dan jarida, ya ratayo Qur'aninsa rubutun gwani na dudu, ya zo da shi, ya ce magana dala gata gaskiya ne, in kuma da mai shakka ga Qur'ani ya rantse, shi ma zai rantse. Sun kin rabasa ma suka yi, sun yadda ma sun zo gurin su 'yan majalisar sun yadda. Nan da na aka rugungunta aka kai airport, aka ce garin. Ai maganar dala tana nan, in kaga an daina sai ya karɓi hukuncinsa da hannun hagu. Bakin abin da ya ɗeban wa al'ummar jama'a Kano, bakin barnar da i ta ruguje wannan filin na Shahuci, bakin filayen nan na masallacin Idi da ya bi sai sayar, sai mutanen da suka zo an zo an rushe gurin tukun sun zo sun ce ba ni kuɗi na. Ai babban abin da nake jin daɗi, ko lokacin da na yi shugabancin ƙaramar hukumar Madobi, filaye ne na masu shi, aka ga ya cancanta, aka je aka ɗiba, aka biya su compensation, sannan aka raba. Kuma duk wannan haramtacciyar gwamnatin, duk jihar Kano, ko a ƙaramar hukuma ko a jiha, babu inda suka je suka sai fili suka biya, suka ce bari su yi birni irin na Ɗanladi na City ko na Amana City ko na Kwankwasiya. Sai dai su kwafuta su ga filin da al'umma suke shaƙatawa, sai su ce sun bayar, sun bawa ne, amma fa sayarwa suke, sai dai su yi haka. Amma ni a wannan lokacin zuwa muka yi muka biya compensation, sannan aka zo aka halatta a ƙaramar hukuma, aka ba hukuma ta land ta yi floti, aka samu approval daga Ministry for Local Government da KNUPDA, sannan aka raba fili. Su ka gaya min inda suka kirkira suka yi. Daga filin makaranta fa sai na masallaci sai na makabarta, shi suke sayarwa. Su ba inda suka yi wani guri wanda za a ce an kirkire shi don ci gaba, ko don wani talaka izo ice ya samu guri mai sauƙi. Isa ma da suka yi wancan gidan tantabaran, gidan tantabarai na hanyar Zaria, suka ce miliyan 3. Nake gaya Abdullahi Umar Ganduje cewa da shi mai girma tsohon gwamna Kwankwaso ya tura mu Warawa, an gina gida guda 1000. Muka je, shi ina hannun hagu, hannun dama, ni ina hagu, ina mun gyangyaɗi ma ina faɗa aka faɗa ta, na ɗan gyaggyara shi saboda ba a ce an tura deputy gwamna ba. Muka je ɗau mukulli riƙa baya wa kyauta, da ya ce ya yi ginin ta gidaje dan masu ƙaramin ƙarfi su saya. A ina mai ƙaramin ƙarfi ga 1000 ma, balle isai gurin miliyan 3.5? Wannan ginin na hanyar Sabon Gari kyauta Kwankwaso yake gida ya bayar, mai mai da ƙauye.
Gida nawa?
Gida 1000 a Warawa. Da shi Ganduje muka je, da wakilan KNUPDA suna jina. Akwai wani ɗan KNUPDA wanda yake wani gari wanda ko Tsanyawa yake ne, wani ɗan Bafulatani wanda kusarki ne shi yanzu, shine darakta a lokacin da yi muka je. Aka ba da gidaje kyauta a Warawa. Kuma duk guraren nan irin su Wudil, irin su Warawa, amma shi babu inda ya kirkira, sai dai yi ibawa kansa, sai dai yi ibawa kansa, sai dai yi ibawa kansa. Duk inda ka ga wani fili da ake shaƙatawa, Ganduje ya sai da shi, an yi gidan mai. Duk inda ka ga filin makabarta, in dai an ce mutumin da ake rufewa ya shekara 20 da mutuwa, To shi ɗin nan ya je ya gini a kansa. Wayansu ma ƙwaƙulo su ake a canja musu guri, a zo a gidan mai a gurin. Saboda kawai shi kuɗi ba sa isassa, shekara 84, amma kuɗi ba su ishe ba. Kin ga ni ba baƙo ba ne a Kano. Ɗan ƙauye ne ni rabi na, amma ɗan birni ne. Abacha ya kawo mana, marigayi Abacha ya kawo mana marigayi Gaddafi. A cikin aikin da izo yi, yana bawa marigayi ko suna da wani fashinta da marigayi Sheikh Isiyaka Rabi'u. Ya zo buɗe masallaci nan garin, masallacin Ƙofar Mata na Kantin Kwari. Ya zo kuma ƙaddamar da makaranta ta, wato ko university ce ta Larabawa ko menene, a nan filin da mu muka je wannan fili gabaki ɗaya an katange shi, aka ƙaddama, aka ce nan Gaddafi zai ba da donation ɗin da za a yi makaranta da marigayi Abacha. Mun je wannan guri mun gani, saboda haka dama wannan guri fili ne aka yi shi don al'ummar jihar Kano su amfana, shi Northwest. Abin da mu muka zo tabbatarwa, muka je mai girma gwamna ya zaga ya ce to duk iya murabba'arsa a katange shi, kuma duk wayanda suke aikatawa bana za mu yi aiki kar su aikata su yi abu mai duhu. Saboda haka aka tabbatar da Northwest University a wannan katafaren fili, amma da marigayi Abacha da marigayi Gaddafi. Mu muka taro shi muna walan keluwa da motoci da babur, muka kawo shi gidan gwamnati, gwamnatin soja ce ma a lokacin nan, muka wuce muka tafi wannan gurin da aka ce za a yi. Mu da ca muke ma stadium za a yi, sai aka ce a'a, makaranta za a yi, Gaddafi ne zai kawo makaranta. Saboda haka in baka sani ba, tun ga ka sani, dama can already mu Kwankwaso bai yi, baya zuwa yi hayaƙi fidda na kogo. Duk inda ka ga ya saka hannunsa, to sai an biya diya, kuma har a garin Ganduje an biya. Ai shine godiyan ma da na fara yi ga dukkan ɗaukakin 'yan jam'iyyar PDP na Najeriya baki ɗaya. Muna gode musu wajen addu'o'i da kuma waɗanda suka je suka ba da gudunmawa ta a ga an tabbatar da zaɓen nan na Edo. Kuma muna gode wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar PDP masu daraja, yanda duk ba su ban mu daren jiya mun bacci ba, shekaran jiya ba su ban mu mun bacci ba. Kowa i bugo ma waya a wannan wunin ca zai ya zaɓe, da babba da yaro, da mata da maza. Ina taya ku murna 'yan jam'iyyar PDP na wannan cin zaɓe da aka yi a jihar Edo. Ubangiji Allah ya kai mu shekara ta 2023 mu ga an maimaita irin wannan a ƙasa baki ɗaya, domin wannan kamar ɗan ba aka sa mataki ne na nuna wa waɗanda suke ganin su ne da kansu ba Allah ba, su gani suke sun fi ƙarfin kowa, suna da sojoji, suna da 'yan sanda, suna da dukkan wanda ba, suna da zababura waɗanda suka iya rahin mutunci. Saboda haka suka je su ƙwace zaɓe, kuma Allah bai yi ba. Allah ya tabbatar wa mai kujera inda aka yi musu ɗin nan. Ubangiji Allah ya nuna mana 2023 kujerunmu na Kano su dawo, kujeranmu ta ƙasa a ce Kwankwaso ne yake juya ta domin ceton al'ummar Najeriya. Wannan muna farin ciki, muna kuma taya juna murna. Ubangiji shi wannan Obaseki, Allah Ubangiji ya ba shi ikon ɗaukan nauyin da yi alkawari zai ɗauka karo na biyu. Saboda haka muna gode dukkan musamman 'yan social media wa'anda ba sa bacci, babu dare, babu rana, maza da mata suna ta aika saƙonni, suna turo wa mutane, muna jin daɗi, kuma muna taɓa mutanen da i dace, domin ba mu yi bacci ba jiya, muna ta magana da waɗanda ya dace a ofishin hukumar zaɓen da kuma ainihin cikin idan kowace kusurwa, su gaya mana can da lam'a mu ce a toshe, su gaya mana nan da lam'a mai magana a yi magana a toshe. Mun yi wannan, mun kwana muna aiki da ubangidanmu, mun yi aiki kuma Allah ya taimake mu, Allah ya karɓi addu'ar mu, Allah kuma ya kauda azzalumai. Haka za mu wance kalar da su 2023 tun daga sama har ƙasa a ce jam'iyyar PDP su take. Fili na masallacin Idi Ke kalubalantar mu Kanawa da muka bari aka raba muka yi shiru. Dan kamata ya yi jihadi, a fito a nuna mar bai isa ba. Kuma kafin shi an yi gwamnoni da yawa haka suka tadda masallacin idin nan suka bashi. Kamata ya yi jihadi akan wannan. Duk wanda ya mutu akan masallacin idi, wallahi ya yi
A'a, me zai kawo magana mutuwa banda?
Ina gaya ma ne, ya yi shahada.
Mu kalli yanayin da lokacin da Malam
Kai ka je ka ɗebi filin masallacin idi ka bayar. Kwankwaso ya je ya sai ƙauye, ya sai gonaki, ya bayar, ya ce ai gidaje, ya ba mutane fulotai. Ai mu abin da muke magana, inda zuwa ya yi ya tafi gaba da gari ko yamma da gari ko kudu da gari, ya ce duk wanda ya san ina da gona daga can zuwa can, a ɗauko min sunansa, a auna min gonarsa, sai a biya. Idan ya raba Rano, ya je ya ɗebo duk 'yan Sabon Gari ma ya ba su. Me matsalar mu? Ɗebi masallacin idi ka raba al'umma, kuma ka ce to idan ma mu mun ƙyale ka, kana jin Allah zai ƙyale ka? Ai ita kankin kanta kasuwar Kurmin ai ya shiga Ya shiga kwari, ya kacaccala ta, ya sai da ita duk abu, ya sayo da kansa, ya kashe kasuwanci, ya kashe kasuwanci a jihar Kano.
Kwari. Ban gane ya wa kansa ba.
Duk inda ka sani a kwari, inda mota za ta wuce, ya gini. Inda ake zuba yara, ya gini. Filin masallaci ya gini. Kana da gurin saka tebur, ya gini. Ya zo sai ka sayi wannan gurin. Mai cin abinci irin su kosa da suke sai da takalma, suke sai da dangele, me suke ci? So daga duka irin wa'annan ya kashe kasuwanci cikin Sabon Gari. Ya je inda ka sa ma ya sunanta, inda ka saka kwantena suke cewa ko, duk ya biya kashe. Na jajanta 'yan kasuwar Kwari, Ƙofar Wambai, Singa, Sabon Gari, wa'anda ya fara bin su tun daga wuta sai da ya karya su. So da kasuwanci a Kano, ai ina gaya maka, da shi da wannan tsohon na sama, ba abin da suka yi wa Kanawa sai mugunta. Shi ya rufe boda, mutumin da yake Nijar, ɗan kaga Nijar, Chadi, Mali, Gabon, wannan Congo, duk Ghana, duk nan Najeriya suke zuwa sai kaya. Amma yanzu waye zai zo ya ka ce ka rufe boda, ba mai shigowa ya saya? Kuma duk mutumin da kake Kano ba wai ni abu yake alfahari da shi ba, kowaye shi kasuwanci ke takama da shi. Amma ya karya 'yan kasuwar, ya rufe kasuwancin, ba sa gabansu ba kuma ya tunaninsu. Kuma duk ƙuri'ar da aka ce an yi rigima an hana a shigar da ita, in aka shigar da ita gudula ya faɗi, ta Kanawa ce. Ƙuri'a miliyan 2 ba kaɗan. Amma sai da 'yan kasuwar Kano da masu kuɗin Kano da talakawan Kano da matan Kano su suka je suka zaɓe shi. Amma babu inda ya karya, ba inda yake jin haushi, da shi da uban gidan da yaron gidan sai Kanawa. Duk masifar da suka ɗauko ba Kano za su sakawa. Kanawa ku dage, a je a yanki ƙuri'a. Lokaci in yayi ku fito, mu fito, kamar yadda muke faɗe a da in muna hira. Kun ga fa mutumin nan ba wanda yake so sai kansa. Kun ga fa mutumin nan barna yake mana. A lokacin nan sai muke cewa kada fa mu muna ta magana a ce siyasa ce. Yanzu ya shiga masarauta, ya shiga 'yan kasuwa, ya shiga malamai, ya tafi tsangaya, ya tafi aramomi, babu inda bai daka ba. Duk ya sa kafarsa ya bubbuge ko'ina. Saboda abin da muke faɗa ɗin nan suke ji kamar ba ake jin siyasa ce, ba siyasa ba ce. Yanzu kowa ya ji, kowa ya gani, kuma jiki ya ji, kowa ya ji a jikinsa. Yanzu da Babangida ya zo North West, mutumin da yake Lagos ma ya shigo North West, yayi University New Site, mutumin da yake wata jihar ma ya zo ya karatu a nan, wata ƙasar ma ya zo Bayero University New Site ya yi karatu, ya zo ya yi police barrack a Wudil, banda dama-damai da imana, banda express da itahi daga Kano zuwa Abuja. Duk Babangida ne yi. Da hannu ɗaya muke bi. Ba zan manta ba, shekarar da aka buɗe na ɗau tumatir lodin dare nake, sai dare ya zan tafi Kaduna.
Kwana na tuƙi, in je in sauke, sai 11 nake lodi, in je in sauke a kasuwar Kaduna, in sauke tumatur in dawo, in huce Kwari in yi lodin rake zuwa Rimin Gado ko Ɗanbatta. So ina tabbatar maka da sanda aka yi wannan express ɗin santi muke yi. Na amfana, wani ma ya amfana, wasu ma suna amfana, amma shi kurkuku ce fa igina ma ga ta nan ba a ƙare ba, ba ma fatan ma Allah ya sa ya ƙare.
Abin da nake
Banda wannan ba abin da ya gayi nan Western Bypass har yanzu inda Goodluck ya bar shi ya kasa matsa. Western Bypass.
Ba za ka kuma tunani sosai ba kuwa?
A to ai shine nake faɗa maka, sai ka faɗa min abin da ka san yayi. Yayi ɓarnar da yi shine Congo, Chadi, Niger, Cameroon da su Burkina Faso duk a Singa suke lodi. Ya rufe. Ya kai wa iyayensa ƙasar Yarabawa, ta nan za a shigo a sayayya. Ɗan kasuwar Kano me zai manta? Me zai tuna? Ai ba tsakanin ɗan kasuwar Kano da Buhari ai sai dai kawai ya ce ya bashi da fitowar rana da faɗuwarta. An kwashi mutum 55 jiya ƙarfe 3:30, duk kafafen yaɗa labaran nan har na sun faɗa. Mutum 44 i rage, wasu sun sullaɓe. Daga cikin waɗanda suka sullaɓe ɗin na ji muryar waɗansu. Kuma gashi ya kwashi mutum 31,000. Kowace local government sai ta samu ɗan sanda 1,722, sannan za a yi ragowar wajen 90 da wani abu. 96 da 95 za a yi ragowa a 31,000 na 'yan sanda kawai, amma Katsina ba a kai musu 'yan sanda ƙwaya 300 ba. Dubu ɗaya, ƙwaya biyar ma ba a kai ba. An kwashi mutane ƙarfe 3:30 na rana, ba na dare ba. Tsaron ne yanzu ya samo da ya rufe bodar? Kawai yayi ne don ya karya Kanawa. Ba mu da wata sana'a da ta wuce kasuwa.
Ha.
Ai bai san shi ba.
Maganar gona.
Ai duk masu ambatar gona a baki suke yi. Duk masu wanda zai faɗi gona, wallahi wa'annan da suke faɗa ba su san ta ba ma. A baki suke yin ta. Ji suke kawai a ce a tafi gona, amma ya ake riƙe fatanyar? Ya ake riƙe garmar? Ya ake shukar? Wani ma in ka je ka nuna mar shuka, ca zai ce a'a ce. Yabanya, ca zai ce a'a ce. Ai masu gona su suka san gona. Masu noma su suka san noma. Amma su faɗi suke yanzu da suka zo, taki nawa kake saya? Bana na sai taki 13,000 ƙwaya ɗaya. Ƙwaya ɗaya 13,000 na saya wallahi. Shi ne ci gaban? Baya can ba kiran mu ake mu je gora mu ɗiba ba ko kwanar ɗan gora?
Ka ji tan nawa ake noma na shinkafa yanzu a Najeriya?
Sai tan nawa ake noma?
Tan, tan ɗin da ake faɗa.
Shi ne nawa ake noma?
A Afirka fa yanzu Najeriya an ce ita ce ta ɗaya wurin noman shinkafa.
To, kuma sun samar da gurin noma? Ba samar ba. Ai Obasanjo ne yake da bakin magana. Ko marigayi Audu Bako da ya zo yi mana wannan gurin irrigation ɗin nan na Kadawa zuwa Tiga, Obasanjo kuma ya faɗaɗa. Goodluck ma duk lalacewarsa ya zo ya faɗaɗa. Amma shi me ka zo, me ka je ya zo ya yi?
Manoma suna jin ka.
Eh.
Saboda amfanin gona ya yi daraja.
To shikenan, amfanin gona da i daraja, ai mai saye ba zai so ba. Shi ma mai nomawar wallahi bai so ba. Saboda ina da mutumin da ya bugo min waya ya ce, ka ganni nan, sharrinmu na zage-zage, sai mu yi noman da kaka mu sayar, mu sayo matanmu leshi da atamfa. Kuma yanzu gashi nan da 'yan boko muke awo. Mai noman ma yayi ya sayar, saboda me? Saboda masifar ta yawa a ƙasar. Babu hanyar samu. In noman kai shi za ka sayar, shi ne gishirinka, shi ne maginka, shi ne namanka, shi ne manjanka, shi ne kuma kuɗin wutarka, shi ne kuɗin maganin sauranka. Amma yadda abin da za a samu, ina kai ina sayarwa. Kamar yadda nake faɗa maka, akwai wani gari, tenuwa ta farko ta Kwankwaso, ana ce masa Atile. Ruwa ne ya ci su, Kwankwaso ya zo yi musu gida, suna nan gaban KUT Wudil. Sunan garin Sabon Garin Kwankwaso. Akwai Tsibiri, shi ma a Wudil ike, ruwa ne ya cinye su. Su ma Kwankwaso ya gina gida ya baiwa talakawa kyauta. Akwai Fagal, shi kuma a Warawa ne, shi ma haka Kwankwaso ya zo yi gidaje ya ba su. Akwai a Kwarin Sabo, ƙaramar hukumar Madobi, Kanwa Kwarin Sabo da Kwarin Damawa. Akwai a Kanwa Galinja, ai akwai Ƙauren Mata Galinja, Su ma akwai Sabon Garin Gadin Kwankwaso ne ya gina gidaje barkatai, ruwa ya ci su, ya ba talakawa kyauta. Akwai a Ƙauren Mata, aka yi Sabon Garin Ƙauren Mata, ina nan in ka tafi namba 11 inda ake turo wa Kano ruwa. Kwankwaso ne ya gida ya ba su. Tenuwa ta biyu idawo a tenuwa ta farko akwai Sabon Garin Ɗan Murna, tana nan ka tafi hanyar Gulu gaban Gora, gida ya fi 1000, Kwankwaso ne ya gina ya ba su, ruwa ne ya ci su, a bakin kogi suke. Ko bana ruwa ya ci areas wajen amfanin gona. Akwai kuma da aka zo tenuwa ta biyu,
Ta ɗayan ma akwai a Ganduje.
Idawo tenuwa ta biyu, izo i a Kwankwaso gida ba iyaka, ya bai talakawa. Izo i a Ganduje, ice da shi 1000 za a yi, ce 500 za a yi. 500 ɗin ma bai bari an gama gyara ba, kuma har yanzu ba a ba mutum ɗaya ba a garin Ganduje kyauta.
Na san ka girme.
Sannan kuma an yi a Kafin Agur, Sabon Garin Kafin Agur, tun muna rana aka yi ta, ba gida ko ɗaya. Yace da kwamishina na works, gwamna halattacce da aka yi wa fashi da makami, Abba Kabir Yusuf, ka ɗau Sunusi ku je ku zaga Kafi. Muka zaga Kafi, na kafa kwamiti, Abba ya dawo, muka zaga, muka ce duk mai takardar fuloti ku zo da ita. Ya zo da ita aka kawo mu. Ya ce to in dai fulotin ka ne babu rigima, wannan fulotin in dai naka ne, to wannan fulotin a je a gina maka. Aka gina aka bayar. Ina nan in ka dawo daga Madobi tsallaken hannun damarka kudu da hanya, tun muna rana aka yi Sabon Garin, ba gini ko ɗaya. Kwankwaso duk ya gina ya ba mutane. Kuma a Gandujan ma da aka yi, i bari a yi a gama a baya sai ya ce da ɗan kwangilar karkai karkai.
Na san ka girmi yarfe irin na siyasa.
Ba magana yarfe, ai duk abin da nake faɗa ina ji na tsakani da Allah nake faɗi. Saboda haka a Dawakin Tofar an yi, ya hana a garin su Ganduje a raba a talakawa. Yanzu ina nan zaman sa yake, saboda dama shi fili baya ma kaɗan, tunda ya je gurin da za a rufe mutane ma ya je mallaka a kansa, ballanta kamar shi ba zai mutu ba. To haka ake son gwamna, gwamna mai adalci, gwamnan da isan talaka, ba ta magana fitar da 'ya'yan mutane karatu ƙasa waje ba. Yanzu wanda ya fitar bara har sun kusa kammalawa, wasu ma sun kammala, magana ake ta lokaci kawai su dawo. Ba don corona nan ba ma da aka yi COVID-19, da yanzu an gama, da yanzu sun dawo. Saboda haka ina tabbatar maka da cewar mutane idan suka zo, abin da Kwankwaso ike wa ƙasa, ike wa jihar Kano, suka gwada Kwankwaso suka sa a gaba, wallahi ba su yi zaɓen tumun dare ba kuma ba za su yi da lahira ba. Amma waɗannan kangwayen sun riɓe, ba su da amfani, ba kuma amfanin da za su yi, ƙwaƙwalwarsu ba sa ja, ba tunani, sai me za su samu, ko me 'yata za ta samu, ko me matata za ta samu. Amma duk inda suka san Adamu Rano ko Majabaƙi zai samu, ko reporters ko ƙosawa, ƙoƙari suke su rushe. Ka san wayannan mutanen ba sa tsoron Allah kamar yadda suke tsoron Turawa. Ba don waigin nan da Turawa suka sa ba, suka sa musu ba, cewa duk mutumin da iya da aka sake samun hannunsa kamar yadda aka samu a Kano, Kogi da shauran guraren da aka yi zaɓe, duk wanda aka samu, Amerika da Ingila ta ce ba za su sake shiga ƙasarsu ba. Sannan kuma duk wata kadara tasa da take wannan ƙasar za ta ƙwace ta. Haka kuɗaɗen da suke ɗiba na al'umma suke kaiwa ba su ba su. Wannan shi yasa suka yi wannan haƙuri, ba su ƙirƙiro mana inconclusive ɗin ba. Saboda haka a nan Iddo, Ondo, Iddo an yi zaɓe, an yi nasara. Amma ina gaya ma, ba dan waigin da Turawa suka sa musu ba, ba za su ɗaga ƙafa ba. Kuma Iddo ɗin nan sun ga duk ta inda suka yi ba za su fita ba, sai sun ba su kujerarsu.
To amma wannan gaba da kai magana.
To amma Ondo, ina tabbatar maka da za mu shirya kuma za su shirya su ga sun karɓi kujerunsu. Kuma waccan maganar da Turawan suka yi ba su fasa ta ba, kuma sun san a hannunsu suke. Tun da suna tsoron da ba dan wannan kalmar da suka yi ba, ai babu Allah a gabansu. Duk ba abun kunya ba ne, tunda mutane ne ba masu daraja ba. Ba abun kunya ba ne su ma zo su sa a result ɗin da aka yi zaɓen daban, su karanta wani daban.
Duk sai su kori wannan 'yan jarida da suke nuna layi. Na farko, kamar yadda na faɗa, ina godewa al'ummar jihar Kano, kuma ina jajanta musu, a musamman 'yan kasuwa, yadda aka samu kai wajen COVID-19 ɗin nan, saboda na daɗe ban ce komai ba, ba su ji muryata ba, musamman 'yan kasuwar Sabon Gari da Singa da Kwari da kasuwar Kurmi, ga dukkan ma 'yan kasuwa har ta Goro. So muna jajanta muku yadda kuka samu kanku. In Allah ya yarda, Allah zai mana maganin waɗannan mutanen. Kuma ina miƙa ta'aziyya ta ɗan uwanmu kuma jagora na ƙaramar hukumar Bagwai, Honorable Ibrahim Gadanya, da Allah yi wa rasuwa daren Juma'a. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa bakin wahala kenan. Tsohon kantoma na lokacin Kwankwaso, tenuwa ta biyu a ƙaramar hukumar Doguwa. Allah ya sa ya cika da imani.
Muna gode ƙwarai,